Na'am, akramakallah.
Kamar mutum ne ya zo karba ko magani, don akwai yawancin mutane ana neman kamar tsari, ta a ce ba za ka yi sallah ba na kwana 40 ko wata 3.
Sallah?
Na haka wannan shi ma ya hukuncinsa yake, akramakallah?
Ba zai sallah ba gaba ɗaya ko ba zai je jam'i ba?
Ba zai yi sallah ba gaba ɗaya.
La ilaha illallah Muhammadur Rasul.
Wata 3 ko kwana 70.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La haula wala quwwata illa billah. Allah ya kyauta. To, ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tsakanin musulunci da kafirci barin sallah. Kin yin sallah akan kansa ba za a ce mutum kafiri ba. Amma itiƙadin ƙin sallah ɗin ko itiƙadin rashin sallah, ina son ka gane abubuwan guda biyu. Mutum ya yi itiƙadin shi kenan sallan azahar ta faɗi a kaina ko ta la'asar ta faɗi a kaina, wannan kafirci ne. Amma ya ƙi yi saboda tsiya da lalata, to wannan kabira ce, babban laifi ne. Za a tilasta shi akan sallah, za a yi mashi umarni ya yi, idan ya ƙi yi za a iya kashe shi. To amma shin a kashe shi haddan au kufran? Na san dai ka san matsalan saɓani a cikin wannan matsalar ko? Ina yawan faɗi na saɓanin Imamu Ahmad da Imamu Shafi'i. Imamu Ahmad ya ce wanda ya bar sallah ya kafirta. Imamu Shafi'i ya ce ka daina wannan maganan, ya ce ai fa ya kafirta kawai, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tsakanin mu'mini da kafirci barin sallah. Ya ce to shikenan, mai da shi musulunci. Ya ce yayi sallah, ya ce ai kafiri ne, sallan kafiri me amfaninta? Ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasul. Ya ce ai bai daina cewa wannan dama yana cewa, sallah ce bai yi ba, amma ashhadu an la ilaha illallah ai yana yin ta dama. Da saboda haka akwai wahala ka fitar da shi musulunci, amma dai idan ya yi itiƙadi cewa ba zai sami biyan bukatansa ba sai da barin sallah ko makamancin wannan, to wannan ridda ne. Amma shi wanda ya bayar din, shi dama wannan matsafi ne, wannan ba musulmi ba ne. Su ne zindiƙan da an samu ake kashewa. Ka gane, ba jiran neman tubansu. Ka fahimce ni? Shi kuma wanda ya yadda ya yi ya bar sallah, to barin sallah akan kan shi ga hukuncinsa nan, illa kamar yadda ka sani matsalan saɓani ne. Shin ya kafirta ne ko a'a shi yana cikin murtakibul kabira, ma'abuta manyan laifuka? A to matsalan saɓani ne. Amma dai za mu ɗauke shi a matsayin murtakibul kabira har sai ya yi itikadin rashin wajibcin sallah. In ya itikadi a zuciyar cewa sallan ba wajibi ba ne, to ya kafirta. Kai, ana barna a duniya. Allah ya gyara mana. Allah ya gyara mana. Wato ina yawan faɗin wata magana, amma ina fatan ya isa mutane sun gane ta da kyau yanzu. Akwai bambanci tsakanin biyan bukata, ka sami biyan bukata da Allah ya yadda da wannan abin. Mafi yawan mutane suna ɗaukan biyan bukata alaman yardan Allah. Duk wani surkulle da wani zai baka ka sami biyan bukatanka alaman karɓuwa ne wajen Allah, wannan abu daban ne. Mutane suna yin surkulle su sami biyan bukatan su. Taba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru, zuwa ƙarshe. Ko? A don haka wallahi ni ban san ana yin waɗannan abubuwan, ban san abin ya kai haka ba. Na zan iya kusan in ce yau na fara jin wannan. To amma lallai lallai wanda yake wannan umarnin shi kam zindiki ne.
Ba malami ba ne, ba ma musulmi ba ne. Bar maganan wai neman wai bawan Allah ko kaza, dan wasu ma za su yi maka da'awan masu wasu waliyai ne ma. Ba ma musulmi ba ne, ba ana maganan wai karɓaɓɓe ko ba karɓaɓɓe, musuluncin ma ba ta. Ina fatan ka fahimce ni. Wallahi ba ta cikin mai wannan umurnin a bar sallah, a bar kaza, irin wannan. Irin su ne masu kuma saka Alƙur'ani a makewayi din wanda zai.